Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wakilan zauren haɗin kan malaman jihar Kano akan wata mai suna Murja Ibrahim Kunya, 'yar kimanin shekaru 24, da ke unguwar Hotoro a nan Kano da waɗansu mutane. Ƙorafe-ƙorafen akan irin abubuwa da take yi, ko in ce suke yi, na yaɗa bidiyo, wanda bidiyo ne da suke yaɗa shi na batsa, zage-zage da kuma kalaman da yake nuna alamun rashin tarbiyya. A bayan shigar da wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya ba da umarni domin a gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, wanda a jiya 28 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2023, 'yan sandanmu na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, muka kai ga nasarar kamo ita, wato Murja. Yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda kuma an fara gudanar da bincike. Daga binciken farko, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni na farko ma a fara kai ta tukunna asibiti a duba kwakwalwarta, a tabbatar da cewa ma wato ya hankalinta yake, ya kuma tunaninta yake, kafin a ci gaba da wato gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike, za mu sanar da ku yadda ake ci. Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Shekarunki nawa?
24.
A ina kike da zama?
Hotoro.
To, akwai korafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin Musulunci da ke karamar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi, wanda waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da da'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandanmu, wato na ɓangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi, suka kamo ki. Yanzu ga ki. A me zaki ce game da wannan tuhuma da ake miki?
Eh to, maganar gaskiya, na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko, abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu, na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo, don Allah don Annabi a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji, saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai naga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ɗina, na fito an ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hoto na ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hoto na ya ce na rasu sosai, mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja, wani ya yi posting a social media, lokacin farkon fara TikTok ɗina ne, ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna, to an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida, nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai, wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na alkawari in Allah yadda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alkawarin haka.
Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa?
Kamar wanne kenan?
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai bane.
Eh to, kaman waƙoƙi da ake magana a kai na waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki War, na biyunsu ya saki Cas. To ita wannan War ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma Cas ɗin, wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja, ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saba doka ba, duwe yanda na ga mutane suna using wannan sound ɗin, ni ma na hau wannan sound ɗin.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to, gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Na boko fa?
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su.
Kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba.